Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Imara, wanda marubuciya Amina A. Ibrahim ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda hannu kawai Shamma ta ɗaga mata don ba ta jin za ta iya cewa wani abu. Ta fice daga ɗakin. Tana fita Shamma ta ɗora kanta gefen filo ta fashe da wani sabon kukan mai cin rai. Tana nadamar abubuwan da suka faru a baya. 3:30 p.m. Zaune suke cikin cafeteria, kowa na duba abin da zai yi oda. Ganin hankalinta gaba ɗaya baya wajen ya sa Raniya ta taɓa ta. A ɗan firgice ta kalle ta, sai kuma ta sakar mata murmushi tana murza idanunta, wanda ya yi jajir da shi. Ajiye menu book ɗin Raniya ta juyo tana fuskantar ta ta ce cikin harshen Larabci, "Catalina, me ke damunki? Tunanin me kike? Me yake hana ki bacci? Na ga idanunki sun koma haka." Raniya ta jefo mata tambayar tana kafe ta da manyan idanunta, kasa cewa komai Imara ta kawai sai ta faɗa jikinta ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Dafa kanta Raniya ta bata ce komai ba sai da ta barta ta yi kukan mai isar da sannan ta fara sakin ajiyar zuciya. A hankali tana shishsheƙar kuka. Ɗago fuskar ta Raniya ta tana kallon ta ta ce, "Now tell me what's wrong with you?" Ɗan murmushi Imara ta tana goge hawayen idanunta ta ce, "Babu komai fa. Kawai na tuna wani abu ne, shikenan." Baki buɗe Raniya take kallon ta. Sai kuma ta girgiza kai. "Me kika tuna da yake sanya ki kuka? Ko shikenan? Allah ya sa hakan ne abin da kika faɗa ɗin." Jinjina mata kai Imara ta ta ce, "Haka ne ma," ta faɗa tana lumshe idanunta. Shiru suka ɗauka na wasu sakanni kafin Imara ta sake kallon ta ta ce, "Can I ask you, friend?" "Why not?" Raniya ta bata amsa tana kallon ta with full attention. Numfasawa Imara ta sai kuma ta ce cikin harshen Larabci, "Ina da wata friend, so tana cikin matsala, ni kuma na kasa bata shawara. Shi ne nake neman taimakon ki, ki bani shawara." Jinjina kai Raniya ta yi, Imara ta ci gaba da faɗin, "Zan baki ɗan labarin abin da ke damunta, sai ki bani shawara please." Tunda Imara ta fara magana Raniya ke binta da kallo irin na mamaki. Ta daɗe bata ji abin da ya gigita mata lissafi ba irin wannan. Wane irin son zuciya ne wannan? Wace irin duniya muke ciki ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kawai abin da take iya furtawa, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Ganin yadda ta yi sa Imara ta yi murmushi tana taɓa ta ta ce, "Kar ki damu kanki fa, kawai shawara nake son ki bata." Numfasawa Raniya ta yi tana kallon ta ta ce, "Imara, na daɗe ban ji abin da ya bani tsoro ba irin wannan, kuma da gaske nufi yake ta rabu da ɗansa?" Jinjina mata kai Imara ta ta ci gaba da faɗin, "Shawara a nan shi ne kawai ta ci gaba da addu'a. Even though na san tana yi, but ta ƙara. Na biyu kuma tana iya using wannan opportunity ɗin wajen ganin ta samu amsar tambayar da take nema. I mean ta tambaye shi wasu abubuwa game da mijinta da kuma matar da yake magana a kai. Ta nan ne za ta gane abin da mijin ke ɓoye mata da kuma wanda ya faru a baya. Idan ta yi haka za ta iya gano bakin zaren, daga nan sai ta yanke wa rayuwarta hukunci. Don wannan ba ƙaramin al'amari ba ne." Murmushi Imara ta yi ta ce, "Yauwa friend, na gode sosai, insha Allahu ni ma zan sanar da ita. Allah ya sa a dace. Amin ya rabbi." Raniya ta ce sannan suka ci gaba da duba abincin. Zaune yake gefen gadonsa, idanunsa maƙale a kan wani enlargement na hoto, ya zuba mata idanu. Fuskar da ke jikin hoton sak Imara, babu abin da ya raba su. Yanayin shigar da ke jikinta ne kawai ya bambanta. Domin ita wannan ƙananun kaya ne a jikinta, gashin kanta kuma a buɗe babu veil. Da gudu ya ƙarasa sauka daga saman, yana tafe yana ture mutane, can ya hango su suna tsaye. Kana ganin su ka ga ɗalibai. Ajiyar zuciya ya sauke sanda ya hange ta fuskarta a sake sai murmushi take. Tana ganinsa ta saki murmushi, da gudu ta taho ta shige jikinsa. Murmushin shi ma yake, ya riƙe ta gam. Sun jima a haka kafin ta sake shi tana kallon sa ta ce cikin cool voice ɗinta, "Ka bar ni ina ta jiran ka." Ta faɗa tana turo baki gaba, hannunta ya kama ya riƙe cikin nasa. Yana dariya ya ce, "I'm sorry, na tsaya duba patient ne." Don gabar da kai ta yi ta ce, "Shikenan, ka je, sai mun haɗu anjima." "Really?"
Jinjina masa kai ta yi, ya ba ta peck a goshi sannan ya juya zai bar wajen. Mahir. Juyowa ya yi jin ta kira sunan shi, abin da ya daɗe bai ji ba a rayuwarsa. Ɗaga mata gira ya ce, "What?" Murmushi ta har sai da beauty point ɗinta ya loma ta ce, "Don't forget with me, I love you." Yadda ta yi maganar jiki a sanyaye ya sanya ya yi murmushi ya gyaɗa mata kai. Har abada, Peanut. Murmushi ta saki ta ɗaga masa hannu alamar bye. Shi ma ya mayar mata sannan ya juya ya shige motarsa. Peanut. Ya faɗa a fili yana shafa hoton. Ɗumin da ya ji a fuskarsa ya tabbatar masa da cewa kuka yake, kuma daman ya cancanci ya yi kukan saboda ya yi rashinta. Ƙaunar da yake wa Catalina daban take a cikin zuciyarsa, amma ta tafi. Ta tafi ba tare da ta yi mishi sallama ba, me yasa? Saboda ba ka yi deserving rayuwa da ita ba. Kana da son kanka, kana fifita buƙatarka a kan ta wani. Kana iya salwantar da wani abu matuƙar kai za ka samu biyan buƙata. Kai mai son kanka ne, Mahir. Da mamaki Mahir ke kallon ta yayin da take ƙoƙarin shigowa ɗakin. Ajiye hoton hannunsa ya yi, ya miƙe tsaye yana nuna ta da yatsa ya ce, "You." Gyaɗa masa kai tai tana murmushi ta ce, "Ko na yi ƙarya ne? Ba halinka ba ne?" Girgiza kan da ta yi jin ya yi shiru ta ci gaba da faɗin, "Halinka kenan, kana da son kanka. Ba ka damuwa da damuwar waɗanda suke kusa da kai. Idan kuma har abin da na faɗa ba gaskiya ba ne, to ina son ka nuna min gaskiyar. Ka ba ni kunya. Ka bar ni na tafi inda na fito don girman Allah." Ta ƙarashe maganar tana haɗe hannayenta alamar roƙo. Da idanu kawai Mahir ya bi ta, sai kuma ya bi ta gefenta ya fice daga ɗakin ba tare da ya ce mata komai ba. Zaman da ɓaro Imara ta yi a kan tiles ɗin ɗakin ta fashe da kuka tana kallon ƙofa. Ta ɗau tsawon minti 5 kafin ta tashi ta shiga goge idanunta, sai kuma ta koma inda ya ajiye hoton. Ta ɗauke shi. Daskarewa Imara ta yi ganin mai kama da ita sak a jikin hoton. Hannunta na rawa ta taɓa hoton, nan take ta ji wasu hawaye sun fara sauko mata wanda bata san na menene ba. Wace ce wannan? Catalina. Wani ɓangare na zuciyarta ya bata amsar. Rintse idanunta ta yi sai kuma ta sake buɗe su akan hoton. Kenan wannan shine dalilin da ya sanya Mahir ya ɗauko ta? Me yasa suke kama? Wace ita? Menene ya raba ta da Mahir? Ina take yanzu? Shiru ta na ɗan lokaci, ƙwaƙwalwarta na ayyana mata abubuwa da yawa. Maganar Raniya ce ta faɗo mata, hakan ya sa ta miƙe tsaye kamar wacce aka tsikara. Ta fice daga ɗakin da sauri. Zaune take kan kujerar da ke gefen gadonta, hannunta riƙe da wayarta tana dannawa cike da nutsuwa. Wata riga ce a jikinta wacce ta ɗan matse ta sosai, ta tufke gashin kanta waje guda. Wata namba ta kira tana zuba wa screen ɗin wayar tata idanuwa har ta katse ba a ɗauka ba. Taɓe fuska ta yi, ta sake kira amma kamar ɗazu har ta kashe ba a yi picking ba, cille ta yi da wayar kan gadonta. Ta tashi ta fice daga ɗakin. Apartment ɗin Immi ta nufa, tana shiga ta iske ta zaune suna magana da Shamma. Kallo ɗaya ta yi mata ta kalli Immi, cikin cool voice ɗinta ta ce, "Idan kin gama za mu yi magana." Murmushi Immi ta ce, "Tom daughter." Ganin ta juya za ta fita ya sa ta kalli Shamma, sai kuma ta ce, "Daughter, ba ki ga Shamma ba?" Tana ƙoƙarin fita daga ɗakin ta ce, "Na ganta mana." Kafin Immi ta yi magana ta fice daga ɗakin tana buga ƙofar. Shiru Shamma ta yi tana jin wani irin zafi can ƙasan zuciyarta. Ki ƙara haƙuri, kin san har yanzu yarinya ce. Immi ta faɗa tana dafa Shamma. Murmushin yaƙe Shamma ta yi ta miƙe ta ce, "An jima ma ƙarasa." Jinjina mata kai Immi ta, Shamma ta gyara zaman rigar jikinta ta fice daga ɗakin. Wani murmushi Immi ta saki tana bin bayanta da kallo, sai kuma ta tashi ta fita domin haɗuwa da Joda. 8:30 p.m. Turo ƙofar ɗakin ta ta shigo, wani sassanyen ƙamshi ne ya daki hancinta, ta yi saurin lumshe idanunta. Zaune ta hange shi kan kafet ya tankwashe ƙafafunsa, gabansa wani littafi ne yana rubutu a kai. A hankali ta shiga takawa har gabansa, sai a sannan ya ɗago dara-daran idanunsa kai tsaye kuma suka shige cikin nata. Sunkuyar da kanta tai tana wasa da fingers ɗinta, rufe littafin hannunsa ya yi, ya ajiye shi a gefe. Yana kallon ta ya ce, "Marhaban biki." Jinjina masa kai ta yi mata nuni da ta zauna. Zama tai tana gyara veil ɗin kanta, kallo ɗaya Amir ya mata ya ɗauke kai. Cikin daddaɗar muryarsa ya fara mata magana. Yau kuma tsiwar aka biyo ni har ɗaki a yi min? Kallonsa ta yi ta ga ya kalle ta, ta yi saurin sauke idanunta ƙasa.
Murmushinsa mai kyau ya ce, "Then me ya kawo ki, ko zuwa kika yi ki gaida Amir?" Da sauri ta gyaɗa masa kai. Waro idanunsa ya ce, "Really?" Ta sake jinjina masa kai. Numfasawa ya ce, "Allah ya yi miki albarka, Lolo." Cikin sakin fuska ta ce, "Amin, na gode Amir, sai da safe." Lailatul Sa'idin, cewar Amir. Bata sake cewa komai ba ta tashi ta fice daga ɗakin. Girgiza kansa ya yi, sai kuma ya ɗauko littafin ya ci gaba da rubutun shi. 9:30 a.m. Turo ƙofar ɗakin ya yi ya shigo. Turus ya yi ganin yadda take haɗe kayanta da ke cikin durowa. Girgiza kansa ya yi bai ce komai ba ya ƙarasa shiga ciki. Zama ya yi kusa da ita yana kallon ta, fuskarsa ɗauke da murmushi, ba kamar wancan lokacin ba. Ɗago kai ta yi ta kalle shi, ta kalla mishi harara, ta ci gaba da abin da take. Gyara zamansa ya yi yana murmushi ya ce, "Matar, wa ya ɓata miki rai?" Yanda ya magana cikin zolaya ya ƙara fusata ta, ta kalle shi kamar za ta yi kuka ta fara magana cikin harshen Larabci. "A'a, kar ka fara wallahi, tunda an san ni ake cutata dole ka ce wa ya taɓa ni. To wallahi ba zai yiwu ba, kuma ni yau ba zan sake kwana a ƙasar nan ba, ka ji na faɗa maka." Shafa kansa ya yi wanda ya sha gyara yana murmushi ya kamo hannunta cikin kwantar da murya ya fara magana. "Haba matar, me ya yi zafi haka? Ki yi haƙuri, nan da 3 days za a yi discharging naki." Janye hannunta ta yi tana watsa masa wani kallo ta ce, "A'a ina, ni za ka yi wa siyasa? Wallahi ba ka isa ba, ni yau nake son barin ƙasar nan, haba, na gaji." Ganin yadda take masifa ya sanya ya tsuke fuska kamar ba shi ba. Ya kalle ta cikin wani irin murya ya ce, "To tashi ki tafi mana." Juyawa ta yi ta kalle shi, ganin yadda ya haɗe rai ya saka ta fasa faɗar abin da ta yi niyya, ta ci gaba da haɗa kayanta. Tana cewa, "Mutum sai baƙar zuciya, ka sauya hali." Zaune take gaban gefen gado tana ninke kayanta, kasancewar yau Saturday babu lecture. Gaba ɗaya hankalinta baya jikinta, ƙwaƙwalwarta ta yi nisa cikin tunanin da take. Tana da buƙatar sanin abubuwa masu yawa game da mijinta da kuma Udaid gaba ɗaya. Amma wa za ta tunkara? Wane wanda zai warware mata wannan al'amarin ta fahimce shi? Amir. Wani ɓangare na zuciyarta ya ba ta amsa, girgiza kanta ta yi ta ce a fili, "Amma zai sanar da ni komai? Ta yaya?" Ajiye rigar hannunta ta yi ta taɓe fuska kamar 'yar bebi, ta zuba uban tagumi. Bayan minti 5 kafin ta miƙe tsaye,
Ta sanya ɗan ƙaramin hijab kan abayar jikinta ta fice daga ɗakin da sauri. A hankali ta tura ƙofar ɗakin, bakinta ɗauke da sallama, babu kowa a ciki sai ƙamshin turarensa mai matuƙar daɗi, wanda ya haɗe da sanyin ɗakin ya ba da wani irin yanayi mai daɗin gaske. Tamkar mayen ƙarfe haka Imara ta ji ana janta zuwa cikin ɗakin, kai tsaye kuma inda royal bed ɗinsa yake ta nufa. Zama ta yi gefensa tana shafa katifar tana jin wata nutsuwa na saukar mata. Kalle-kalle ta shiga yi a ɗakin, komai tsaf yake tamkar ba babban mutum ba ne a ɗakin. Ko ba a faɗa ba Amir ɗan gayu ne. Ajin farko. Tashi ta ta ƙarasa gaban dressing mirror ɗin da ke kallonta ta ƙura wa kanta idanu. Tabbas ta rame sosai kuma hakan na da alaƙa da halin da ta tsinci kanta a ciki. Sarƙar da ke maƙale a wuyanta ta kalla, ta kai hannu ta shafi sarƙar wacce ke tuna mata rayuwarta ta baya. Ina ma da za ta dawo mata. Ina ma ranakun farin cikin da suka shige su sake maimaita kansu. Ɗumin da ta ji a kan fuskarta ya tabbatar mata da kuka take. Hannun da ta sanya ta goge hawayen nata, nan da nan fuskarta ta yi jajir. Lolo na. A ɗan firgice ta juya sai kuma ta sunkuyar da kanta ganin ya zuba mata idanu, taku biyu ya yi ya ƙaraso gabanta. Ya harɗe hannayensa a ƙirji yana kallon ta. Ya ce, "Me yasa kike kuka?" Girgiza masa kai ta yi alamar babu komai. Murmushi ya yi cikin nutsuwa da ta gama ratsa shi ya ce, "Ajiye ina son ki a gefe. Daga yau na zama friend ɗinki. A good friend, saboda haka feel free and tell me, me yake damunki?" Kallonsa ta yi a karo na farko, kallo na tsanaki ta ce cikin muryar kuka, "Are you sure?" "Ƙwarai kuwa," ya ba ta amsa. Goge hawayen fuskarta ta ta gyaɗa masa kai, ya miƙa mata hannunsa, kallonsa ta sai kuma ta kalli hannun da ya miƙa mata kafin ta ɗora nata a kai. Bai ce mata komai ba ya fara tafiya da ita. Library ɗinsa ya nufa da ita, suna shiga ta zauna kan kujera, shi kuma ya nufi inda firij yake. Ruwa mai sanyi ya ɗauko mata da kofi ya dawo ya zauna kujerar da ke facing tata. Ya ɓalle bottle ɗin sannan ya miƙa mata. Ko kallon cup ɗin ba ta yi ba ta kafa bakinta jikin bottle ɗin ta fara shan ruwan. Cikin sakannin da ba su shige 3 ba ta ajiye empty na robar.
Ya kalle ta ganin yadda take sauke numfashi a hankali. Tana matuƙar bashi tausayi, yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya yake sake jin santa a cikin zuciyarsa. Sun ɗauki mintuna kafin ya ga ta dawo cikin nutsuwarta, ya gyara zamansa yana facing ɗinta sosai ya ce, "Now, tell me." Numfasawa ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Amir, Lolona, ko me na tambaye ka za ka bani amsa?" Jinjina mata kai yayi, ta ci gaba da faɗin, "To don Allah Amir, waye Mahir? Me yasa ya aure ni? Wace Catalina? Me yasa nake ganin komai ba daidai ba ne? Me yasa Mahir ya tsane ni? Me yasa kake so na?" Tunda ta fara maganar, Amir ke kallon ta fuskarsa fal da tausayinta. Jin yayi shiru ya sa ta fashe da kuka tana rufe bakinta da hannunta take faɗin, "Ba za ka faɗa min ba ko? Ba za ka iya ba ko Amir? Ka ce kai abokina ne, kenan ba za ka iya taimako na ba? Ka fi son na ci gaba da zama cikin fadar nan har baƙin ciki ya kashe ni?" Saukowa ta yi daga kan kujerar ta tsuguna kan gwiwarta ta haɗe hannayenta waje ɗaya alamar roƙo. Ta ci gaba da faɗin, "Don Allah don Annabi Amir ka taimake ni, ka sanar da ni waɗannan abubuwan. Ko na samu wani tudu da zan kama wajen ganin na sauya rayuwata. Ka zame mini aboki na gari ka ji don Allah kar ka bari na rasa rayuwata saboda wannan takaicin don Allah Amir don Allah don." Ta kasa ci gabawa saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Shiru Amir yayi yana sauraron kukan nata wanda yake jin sa har ƙasan zuciyarsa. Don masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.